Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma badu, yan uwa da muke tare a daidai wannan lokaci, ina gaishe mu gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. 6 2026. Kamar yadda za a gani a title ɗin wannan bidiyo, kusan wannan irin waɗannan maudu'at suna cikin maudu'ai wanda na ɗaukar wa kaina tattauna su daga lokaci zuwa lokaci. Kawai dai yawan zuruf da yawan al'amura, ba a gama da wannan ba, wannan ya taso, kusan na iya cewa shi yake shagaltar da ni a lokuta da dama daga tattauna wannan maudu'i ne mai matuƙar matuƙar mahimmanci gare ni da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Nakan sha'awar yawan tattauna wannan maudu'i saboda buƙatuwar al'ummanmu zuwa gare shi. Hakika al'ummanmu ta Najeriya, kuma musamman ma yankin Arewa, wallahi tana da buƙatar malamai a dukkan matakai, da kuma duk lokacin da suka samu wata dama ko wani zarafi, su yawaita magana akan abin da ya shafi saɓani da kuma ladduba na saɓani, don babu abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya kamar rashin sifantuwa da ladduba na saɓani, ta yadda muke mai da matsaloli na saɓani a matsayin matsaloli na rigima da kuma keta alfarmar juna da cin mutuncin juna. To a irin wannan yanayi dole mu tashi mu ta gaya wa kanmu gaskiya. La'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Wanda Allah ta'ala ya nufi zai gane, zai fahimta, zai fahimta. Kuma ‘yan uwanmu almajirai da yawa sukan cin amanar mabiyansu game da abin da ya shafi koya musu ladduba na saɓani ko yadda ya kamata a mu'amalanci wanda ake da saɓani da shi, saɓani na fahimta akan waɗansu al'amura wanda dama wala ya zaluna mukhtalifin. Saboda haka dama wannan saɓani ba za a gushe ba ana sassaɓawa a cikin abin da ya shafi sha'ani na fahimta. To da yawa almajiran karatu, in ka haɗu da su kana tattaunawa da su, sai ka ga abu ne mai sauƙi, kun fahimci juna nan da nan. Amma inda matsalar take shine laitahum in suka koma wajen almajiransu suna koya musu haka. To amma babban abin da ke damun mu shine mu ko da mun fahimta mun gane a matsayinmu na almajiran karatu masu koyarwa, ba kowanmu ba ne yake koyawa almajiransa. Saboda haka matsaloli na saɓani suka zama matsaloli ne na taho mu gama, matsaloli ne na faɗa ko na rikici ko kuma na cin mutuncin juna da keta alfarmar juna. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Yan uwa, kamar yadda aka sani, Allah da kansa ya faɗa: wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Saɓani azaliyun abadi, ba ran da zai kare, ba ran da zai kare, kuma ba wani abokin saɓani da ya sai ya ga ƙarshen ɗan uwansa. Hakan nan dai ko za ka mutu ka tashi saboda jidali da rigima, wallahi ba yanda ka iya. Abokin saɓanin nan naka haka za ka bashi, shi ma haka zai barka. Domin me? Haka Allah ya tsara duniyar ta kasance, a cikin komai akwai saɓani. Wala ya zaluna mukhtalifin. Kuma tun daga halittar mu ma mun sassaɓa, tun daga ƙabilunmu, tun daga launinmu, komai mun sassaɓa. To saboda haka saɓani wani abu ne da Allah ya ƙaddara shi a wannan gidan na duniya. Shi yasa yake da kyau mu san ladabin saɓani. Malamai sun daɗe suna maganganu akan ladduba na saɓani. Kaifa ta ta'amal ma'al mukhalifin, ya ya kamata ka mu'amalanci waɗanda kake da Saɓani da su na fahimta, ya kamata ka mu'amalance su? Malamai sun daɗe suna magana akan wannan. To amma alal hakika, wallahi babu abin da ke ba mu wahala, musamman a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, kamar abin da ya shafi mas'aloli na saɓani. Idan na kalli abubuwan da suke faruwa a da'irar addini, yan uwa, wallahi tallahi, wasu lokutan abun yakan ban tsoro, wasu lokutan abin yakan bani mamaki, a wasu lokutan ma abin yakan ban dariya. Me yasa? Saboda tsabar wato yadda muke mu'amalantar matsalolin saɓani, yadda muke mu'amalantar matsalolin saɓani. ‘Yan uwa, salaf sun yi saɓani, sun sassaɓa, amma to meye bambancin su da mu? Bambancin salaf da mu shine su da suka sassaɓa, in suka yi saɓani sai su kyautata wa junansu zato, sai su kyautata wa junansu zato. Saɓaninmu mu kuma, da an saɓa, abu na farko shine munana wa juna zato. Sai in ɗauka cewa abin nan da na fahimta, abokin saɓani na shi ma ya fahimci kwatankwacin fahimtata. Kawai tsabar ƙin gaskiya ne da son zuciya da ƙin Allah ya hana shi ya zo ya bi abin da na bi. Kaga munana zato kenan. To su kuma salaf ba haka ba ne. In suka yi saɓanin, sai su kyautata wa junansu zato, sai su kyautata wa junansu zato. To saboda haka wannan shine bambancinmu da su. Shi yasa salaf sun yi saɓani matuƙa, sun yi saɓani sosai. Ka ɗauki kawai misalin mazhabobi guda huɗu, Malikiya, ko in fara da Hanafiya, tunda Imam Abu Hanifa shine na farko, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya. Ka ɗau iya waɗannan mazhabobin kawai, ka sa su a mizani ka gani, ka duba yadda suka sassaɓa. Abinda wannan yake gani halal ne, wannan a wurinsa yana ganin haramun ne. Abinda sallah take inganta da shi a wajen wannan, wannan yana ganin in aka yi sallah ta ɓaci. Abinda wannan yake ganinsa daidai ne, wannan yana ganinsa kuskure ne. Abinda yake yana warware alola a wajen wannan, a wajen wannan baya warware alola. Ka manta fa, in ba alola ko babu sallah. Wannan yana ganin duk mutumin da ya yi alola ya yi kaza, alolarsa ta warware. Wannan kuma yana ganin in kai alola kai wannan ba komai. Amma saboda yanda suka kyautata wa junansu zato, shi wannan da yake ganin idan kai alola kai abu kaza alolarka ta warware, sai ce kuma ya yadda ka yi sallah a bayan wannan da yake ganin in kai alola kai wannan abun alolarka bata warware ba. Shi fa a itikadinsa da zai wannan abun alolarsa ta warware. Kai kuma kana ganin bata warware ba, amma ya yadda ya bi ka sallah. Don Allah, in ba kyautata zato ba, me zai haifar da wannan? Kuma fa bin ka sallah da yayi ba wai ya sauka daga fahimtarsa ba ne, yana nan akan ra'ayinsa da fahimtarsa. Amma tun da kai iya abin da ka fahimta kenan, kuma yana kyautata ma zato ba da gangan kai ba. Zalika mablaguka min al-ilm, zalika mablaguka min al-fahm. Kai iya inda fahimtarka ta tike gare shi kenan, iya abin da ka fahimta kenan, sai ya kyautata maka zato. Haka fa hatta a matsalolin aure, abin da wannan yake ganin idan kai saki ne, wannan kuma yana ganin in kai ba saki ba ne. Wannan yana ga in kai kaza sakin ma ba ɗaya ba ne, uku ne. Wannan kuma yana ganin in kai ma sakin ba ko ɗaya. Ka duba mun fa. Amma tare da haka sun girmama juna, sun kuma kyautata wa juna zato, wanda mu inda yanzu ne to ya zama katilan makatulan, ya zama abin rikici, abin kaiwa, abin nan kaiwa juna wuta. Wani ya ce yanzu mu mun kai matsayin da ma a Najeriya sai ka rasa ma to ina dan aljanna yake, tunda kowa ya kai dan uwansa wuta ya ajiye shi.
Wannan ya ce wannan ɗan wuta ne, wannan ma ya ce wannan ɗan wuta ne. Saboda haka sai a rasa to waye ɗan aljanna a ciki. Ba komai kuma ya jawo haka ba illa yadda ba mu kyautata wa junanmu zato. Muna saɓani sai munana wa juna zato. Muna saɓawa da kai, to kawai ka fahimci gaskiya, ka bauɗe ne kawai, tsabar kawai kai maƙiyin gaskiya ne, shi yasa ka saba akan wannan mas'alar. Ka ji abin da al-Imam As-Suyuti yake faɗi cikin Al-Kawkabus Sati, ya ce wa Shafi'i wa Malikun wal Hanzali Ishaqa wan Nu'manu wa ibn Hanbali wa ibn Uyaynatin ma'a as-Sawri wa ibn Jaririn ma'a al-Auza'i wa Zahiri wa sa'irul a'immati ala hudan min rabbihim wa rahmati. Kaji maganganun malamai mala. Shi yasa karatu yana wajen malamai, rudu da iya shege kuma yana wajen 'yan iskan ƙarshen zamani. Imam Suyuɗi yake cewa wato wa Shafi'i, Imamu Shafi'i, wa Malikun da Imamu Malik, Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Daril Hijra rahimahullah, ya ce wal Hanzali, Ishaq ibn Rahawaihi, wan Nu'man da kuma al-Imam An-Nu'man ibn Sabit Abu Hanifa, wa ibn Hanbali da kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wa ibn Uyayna da kuma Sufyan ibn Uyayna, ma'a Sauri da Sufyanu Sauri, wa ibn Jaririn da al-Imam Ibn Jarir, ma'a al-Auza'i da al-Imam Abu Umar al-Auza'i rahimahullah muhaddisu Sham, wa Zahiri da al-Imam Dawud az-Zahiri shugaban mazhabar Zahiriya. Wayannan malamai ne wanda kowanne yana da mazhaba, sun yi saɓani fiye da duk yadda kake tunani. Kowa dai ya san saɓanin Zahiriya da mazahibul arba, kowa ya san saɓaninsu, amma ka ji abin da yake cewa waɗannan gaba ɗayansu ala hudan min rabbihim, ga baki ɗayansu suna bisa shiriya daga ubangijinsu, wa rahmati, suna kuma wato muna yi musu fatan samun rahama daga Allah, tare da duk abin da ke tsakaninsu na saɓani. To haka salaf suke, haka magabata suka yi, wato suna kyautata wa junansu zato duk da abin da ke tsakaninsu. Duk wanda ya yi fiƙihul mukaran ai zai ga irin saɓani ko mazhabobin nan guda huɗu kawai, ƙauli guda ɗaya sai kaga kowace mazhaba wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce ga abin da Hanafiya suka ce, ga abin da Malikiya suka ce, ga abin da Shafi'iya suka ce, ga abin da Hanbaliya suka ce. Amma fa duk da wannan saɓanin fa, ka ji abin da Suyuɗi yake faɗi cikin Kaukab. Wayannan gaba ɗayansu ya ce wa zahiri wa sa'irul a'immati ala hudan min rabbihim wa rahmati. Wannan gaba ɗayansu ala hudan min rabbihim, akan shiriya suke daga Allah, ba wanda zai ce wannan ɓacacce ne. To wallahi da yanzu ne a ƙarshen zamani waɗannan lalatattun masu jingina kansu da ilimin na ƙarshen zamani, na rantse da Allah kowa ɓatar da kowa zai. Yanzu matsala tana shiga tsakani, waɗanda ma suke ma layi ɗaya suna kiran kansu salafiya, ko suna kiran kansu izala, ko suna kiran kansu kaza, da sun saba abu na farko shine kowa ƙoƙari yake ya batar da ɗan uwansa, ya kai shi wuta, ya nuna ai wannan ya bata akan matsala ɗaya. Muna gani akan matsalar hoto kawai, matsalar hoto kawai, wanda duk inda saɓani yake, sabbuban da suke sa saɓani guda takwas ne. Asbabu khulfil ulama samaniya, min hal qira'atu atat li tadriya, wa shakku fil hadisi summa jahluhu, wal khulfu fi ma'anan nusus misluhu. Duk inda ka ji saɓani, duk inda ka ji saɓani, sabbubansa guda takwas ne, baya taɓa fita daga waɗannan guda takwas ɗin. Alkira'atu atat li tadriya, wa shakku fil hadisi summa jahaluhu. Haka kuma wal khulfu fi ma'anan nususi misluhu, summa ishtirakul lafzi aw taradufu baina adillatin li amrin ya'rudu.
Sannan wal khulfu fi qawaidil usuli, wal khulfu fi qawaidil usuli. Saboda haka duk inda ka ji saɓani, duk inda ka ji saɓani baya fita daga waɗannan. Wal khulfu fi qawaidil usul wa adamun nassi ladal fuhuli, wa'annan abubuwan guda takwas. Saɓani game da kira'a, min hal qira'atu atat li tadriya, saɓanin kira'a yana haifar da saɓanin fahimta, inda akan wannan muke da mun ba da misalai da yawa inda saɓanin kira'a ya haifar da saɓani na fahimta ta shari'a. Wane da ya karanta ayar da kaza ga abin da ya ce, wane kuma da ya karanta ta da kaza ga abin da ya fahimta. Kamar ayan nan ta wato wa arjulakum ilal ka'bain, wanda suka karanta wa arjula a bin nasb da wanda suka karanta wa arjuli bil jarri, suka karanta shi bil khafdi. To kowanne abin da ya fahimta, wanda ya karanta wa arjula ya fahimci a wanke kafa, wanda ya karanta wa arjuli yake fahimtar a ita ma kafa shafar ta za a yi, wanda wannan kuma aka shiga bayani cewa to shafar huffi kenan. To kaga wannan abin da ya haifar da shi shine sabanin karatu. To akwai ire-iren wannan suna nan wato da yawa. To shine min hal qira'atu atat li tadriya. Sannan wa shakku fil hadis, kokwanto game da hadisi. Wannan yana ganin hadisin nan ingantacce ne, wannan yana ganin ba ingantacce ba ne. To wannan sai ya haifar, wanda ya ce ingantacce ne zai gina hukunci a kansa, wanda ya ce bai inganta ba shi ma kaga abin da zai ce daban. Sannan kuma summa jahaluhu, haka jahiltar hadisin, shi wannan hadisin ya zo masa, shi kuma wannan bai ma da ilimin hadisin, wato bai samu labarin ma wannan hadisin ba. Wannan shi ma yana da yawa. Akwai wata risala wanda Ibnu Taymiyya ya rubuta ta mai suna Rafu'ul Malam anil A'immatil A'lam, wanda ya kawo su daga ciki, bai kawo takwas ɗin nan duka ba, amma dai ya kawo su daga cikin su, wanda wayannan da na ambata duka ya kawo su daga ciki. To wannan kenan, na uku kenan, ya zama shi wannan ya san hadisin, wannan kuma ya jahilci hadisin, bai san shi ba. Ga wannan da ya san hadisin zai gina hukunci a kansa, wannan kuma shi bai ma san shi ba, balle ya gina hukuncin a kansa. Sannan kuma wal khulfu fi ma'anan nususi, saɓani game da ma'anan nassi. Wani ya fahimci kaza dangane da wannan nassin, wani kuma ya ce a'a shi kaza yake fahimta game da shi, kamar irin salasata quru, wasu su ce kuru ɗin nan ana nufin shi jinin kansa, wasu su ce ana nufin tsarki. Saboda haka wanda suka ce tsarki abin da za su faɗi, da wanda suka ce to wannan saɓani game da fahimtar nassi shine wal khulfu fi ma'anan nususi misluhu. Na huɗu kenan, su mashtirakul lafzi aw taradufu. Sannan haka kuma a samu lafazi ne guda ɗaya amma yana ɗaukan ma'anoni sama da ɗaya, yana ɗaukan ma'ana kaza, yana ɗaukan kaza. Wanda ya ce kaza ne abin da zai gina daban, wanda ya ce a'a kaza ya fahimta game da shi, shi ma abin da zai gina daban. Shine su mashtarakul lafzi aw baina adillatin li amrin ya'rudu. Sannan saɓani game da qawaidul usul, ka'idodi na usul, usulul fiqh. Saboda haka akwai ka'idodi da yawa wanda ka'ida kaza wane shugaban mazhaba kaza ya lura da shi, wane kuma bai yi la'akari da shi ba. To wannan yana haifar da saɓani. Sannan kuma rashin nassi, wa adamun nassi ladal fuhul, ya zama mas'ala ba a samu nassi akan ta ba. In aka ce nassi, da yawa wanda suke jingina kansu da ilimi ba su karanta usulul fiqh ba, ko sun karanta karatun su bai je ko ina ba, su san me ake nufi da nassi ba. Aka ce wannan matsalar ba nassi akan ta, abin da ake nufi daban. To kai kila baka ma san me ake nufi da nassin ba. Nassi shine abin da bai ɗaukan wata fassara, bai ɗaukan tawili kowane iri, dole kowa ya sallama. Kamar kul huwallahu ahad, ba wanda ya isa a ƙarƙashin wannan ya kawo cewa wannan zai iya ɗaukan ma'anar kaza, kawai Allah ɗaya ne, bai da na biyu. To wannan shine nassi. A duk lafazin da yake muhtamal to ba nassi sunansa ba, ba nassi qati'i ba. Wani zai iya cewa shi a wajensa nassi ne, wani ce ba nassi ba ne. To aka ce wannan matsalar ba nassi akan ta a wajen malamai, abin da ake nufi sai ka samu yanzu mu a ƙarshen zamani. To abin da nake so na zo kansa kenan, mas'ala fa babu nassi akan ta, mas'ala ce ta ijtihadi, kamar mas'alar hoto, ba nassi akan ta, ijtihadi ne.
Amma wani haka zai tada ƙura, tada duniya, saboda wai kawai wani ya saba masa. Shi wani ya fahimci a'a za a iya ɗauka, shi kuma da ya fahimci ba za a iya ɗauka ba, shi kenan sai ya zo ya tabbatar da jama'a, ya nuna kawai ai wani ɓacacce ne saboda kawai ya saba masa. To magabata sun yi saɓani amma ba su ɓatar da juna ba, wato sun kyautata wa junansu zato. Wannan a ɓangaren fa abin da ya shafi saɓani na shari'a kenan Suyuɗi ya yi wannan maganar. Wa Shafi'i wa Malikun wal Hanzali Ishaqa wa Nu'man wa Ibn Hanbali wa Ibn Uyaynatin ma'a Sauri wa Ibn Jaririn ma'a al-Auza'i wa Zahiri wa sa'irul a'immati ala hudan min rabbihim wa rahmati. Wannan ɓangaren shari'a fa kenan. To haka in ka ɗauki wanda suka yi saɓani ma a ɓangaren matsaloli da suka shafi aƙida, kamar yadda Shehu Fairumma ya kawo, zaka ga duk musamman saɓani wanda yake tsakanin Maturidi da Abul Hassan al-Ash'ari, wanda suke saɓani da suka shafi aƙida. Amma duk wannan abubuwan inda ya kawo makhtalafa illa fi sab'in julluha fil labzi jawabul istisna'i qala al-Ash'ari wa sa'ad wa shakau la yubaddalu. Can gaba inda nake so na je mahallu shahid, ya ce wa zahabal muhakkikuna minhuma alla yura mubaddi'an ahadahuma. Wa zahabal muhakkikuna minhuma alla yura mubaddi'an ahadahuma. Duk da wannan sabanin da ke tsakaninsu, wannan ya ce kaza, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wannan ya ce kaza, amma muhakkikun a ƙarshe suka ce ba a yadda wani ya bidi'antar da wani, wani ya ce wani ɗan bidi'a ne saboda shi ya fahimci kaza, wani ya fahimci, kawai ya bidi'antar da shi domin hanya ce ta rigima da fitina. To wannan haka magabata suke. Amma 'yan baya, bambancinmu da magabata na farko da mun yi saɓani shine sai muna na zato ya shigo, sai in ɗauka abin da na fahimta ɗin nan wane ma ya fahimci irinsa, kawai tsabar ƙin gaskiya ne da son zuciya ya hana shi ya fahimci irin abin da na fahimta. Kaga muna na zato ya shigo, sai ka ringa kallonsa a matsayin kawai ɗan son rai ne, ai ya gane, ai ya fahimta, ƙin gaskiya ne kawai. To tunda kana fahimtar cewa ƙin gaskiya ne, kaga rigima ta faru. Haka komai zaka iya gina. Sannan na biyu, ta'assubanci ga ra'ayi. Duk sanda ka ɗauki wani ra'ayi ko wata fahimta, shi kenan sai ka tsarkake kanka, kai shi kai ne shiryayye, kai ne kake kan daidai. Saboda haka duk fahimtar da ba taka ba ɓata ne, ƙarya ne, son rai ne, kaza ne. Haka zaka gina almajiranka. To ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna lafiya? Ba a zauna lafiya ba. To shi yasa akwai kawaidu ta'amul ma'al mukhalifin wanda yake Abdurrahman Al-Utaibi Al-Madani ya tattara su daga Majmu'atul Fatawa Al-Kubra ta Ibn Taymiyyah. To wannan littafin ina so zan na ɗaukan ka'idodin ɗaya bayan ɗaya ina tattauna su. Kawaidu ta'amul ma'al mukhalifin, ka'idodin ta'amuli da waɗanda ake da saɓani da su. Ya kamata ka yi mu'amala? Shin saɓanin nan ta dalili ne na taho mu gama, na yaƙi da cin mutuncin juna da rigima da juna, ko kuma saɓanin nan wani abu ne wanda yake wato ba wai yana nufin mu kama faɗa da zubar da mutuncin juna da keta alfarmar juna ba? A'a, wani abu ne na mu tattauna cikin lumana, cikin kyautatawa juna zato, cikin mutunta juna, don mu ga cewa wato mun fahimci juna. Fahimtar juna shine wato ko da baka canja ra'ayi ba ko baka sauka daga ra'ayinka ba, amma za ka fahimci cewa wane da ya fahimci kazan nan ba fu akan son zuciya ba ne. A'a, iya abin da ya fahimta kenan. Iya abin da ya fahimta. Wani ɗumin ƙirjinka da wani tada jijiyar wuyanka da zazzare idonka ba fa shi zai sa abokin saɓaninka shi ya bar nasa ya dawo naka ba. To maimakon saɓanin ya zama muku dalilin da za ku yi taho mu gama, ku yi ta rigima da junanku, kuna gaba da ƙiyayya, ku hana al'umma musulmi ta zauna lafiya. Akalla in ka zauna ka saurare shi ma ya saurare ka, zai ga meye madogararka, kai ma za ka fahimci meye madogararsa. Kila ka fahimci cewa inda kake tunani kake ga kamar son rai ne, a'a ba son, a'a yana da abin da ya dogara da shi. Shikenan, iya abin da ya fahimta. Kai tun da kai abin da ka fahimta sabanin haka ne, sai ka mai addu'a da fatar Allah ya sa i gane irin abin da ka gane, shi ma ya maka fatar haka, akalla sai ku zauna lafiya. Duk wannan rigingimun saɓani, kowa ya tsarkake kansa, shine abin da ake cewa kullu hizbi ma ladayhim farihun din. Kowa ya tsarkake kansa, ya ji cewa duk fahimtar da ta saba wa tasa halaka ne, bata ne, wuta za a tafi, saboda dole sai dai a dawo kan fahimtarsa ko ta halin kaka. Wallahi shi ya jawo mana matsalolin da muke ciki.
Ya hana mu mu zauna lafiya. Ya zama muka zo muka waye gari ma mu muke rusa addinin namu da kanmu. Ga nan muhimman abubuwan da ya kamata mu yi, muna rayuwa a cikin al'umma ne jahilai wa'anda ba su san komai ba, farillan ainihin su a babin sallah ko babin azumi ko babin zakka, kai a babin imanin ma da tauhidi, waye ya tsaya ya tantance farillar ainihinsa? Zai irgo maka rukunnan musulunci, zai irgo maka rukunnan imani, zai maka definition din musulunci ma ga abin da yake nufi. Nawa ne a cikin mu suka san haka? Wanda bai tsaya ya tantance wannan ba, shine har yake ya samu damar da zai iya cewa wani bacacce ne, wani ai ya halaka, wani ai muna tausayinsa, wani ai ya zame, wani ai ya kaza. Miskin, miskin, wanda baya iya bambance tsakanin fari da baki, bai san komai ba, wani ta da baki ma bai iya ba, amma har yana da ma'aunin wanda zai ce wane ya bata, wane ya shirya, wane shi yake kan daidai, wane shi yake kan kuskure. Shi daga nan aikin jajawur, aikin da yake gabansa wanda ya kamata ya je ya yi tafi ma tukunna, ya je ya tantance farillar ainihinsa, amma bai tsaya ya yi ba, har ya samu dama a ba wa jahilai waɗanda ba su san Allah ba, ba su san addini ba, damar da za su dinga kutse cikin lamarin addini. Wannan fa shi ya bayu fa har kaga jahili ma ya tso matsaloli na takafiri ma, jahili shi ma yana cewa wani ma ya kafirta. Jahili wanda ko farillar ainihinsa bai sani ba, amma yana jin wani ya kafirta, wanda asalin masifa kenan. Da ka ce mutum ya kafirta, ka halatta jininsa, ka halatta dukiyarsa, ka halatta mai ‘ya'yansa da matansa, ka hana a auren masa, ka hana a aura masa, ka hana ya aura, ka hana a binne shi a makabartar musulmi ko a mai janaza ta musulunci ko a binne shi, duk ka haramta mai waɗannan abubuwa. Jahili a bashi wannan ƙofar, wanda bai tsaya ya tantance farillan ainihinsa ba, wanda in ka ce irgo maka rukunnan imani, ba wa in wa in bai isa ba. In ka ce irgo maka shika-shikan musulunci ma, kila ya kama gwaru gwaru ma ya gane meye ma arkanul islam din tukuna. Amma wannan har ya samu damar da za a bashi kafa ya riƙa jin shi ma ba ma maganar ya bid'antar ba, zai ma iya ya kafirta. Ai mun shiga masifa. Duk inda ka je ka ƙasashen nan ana saɓani, nan ma ina faɗi. Yanzu Gini, kwanan nan Gini sun yi wani saɓani sosai da Professor Kutub Sanu. Akwai manya-manyan malamai a Gini. Professor Kutub Sanu sufi ne, ɗan ɗariƙa. Amma abin da zai baka sha'awa fa, yanzu haka Majma'ul Fiqihi na Makka shine sakatarensa, wanda kowa ya san wannan Majma'ul Fiqihi na Makka mallaki ne na gwamnatin Saudiya, kuma kowa ya san manhajin salafiya take bi. Amma ta ɗauko ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan Afirka, baƙar fata, ta bashi shine sakataren wannan a majma ɗin. Wannan akwai abin sha'awa ciki. Kuma sufi ne mai zafin ra'ayi, shi yasa kusan kullum a cikin jidali ake. Amma abin da zai burge ka, jidalin su na ilimi ne, ana yin sa cikin daraja juna da mutunta juna. Su Fulani ne, amma ba ma da Fullancin suke yi ba, da Larabci ake, dan ma a rufe wa jahilai baki, ba za ma su shiga cikin rigingimun malamai ba, dan ba su ma san me ake tattaunawa ba. Ko mu ma nan ƙasar yanzu, da a ce rigingimun nan da Larabcin ake tattauna su, ai abubuwa da yawa ba za a yi su, jahilan har ai a gama ma ba za su sani ba. Amma da wanda ya sani da wanda bai sani ba, aka ce law sakata man la ya'rif laqallal khilaf. Jahilai waɗanda ba su san komai ba, da za a rufe musu baki su daina magana, ai sabanin ma zai yi karanci. Amma mu yanzu da saɓani ya barke, sai jahilan su ƙwace shi, su ne masu yanke hukunci, su za su ce ga yanda za a yi, wani shi yake kan daidai, wani shi yake kan kuskure, wanda ba su da wata alaka kuma da ilimi, ba su je sun sauke farillan ainihin su ba ma. To inda nake so na kai gare shi, a Gini ɗin nan, kwanan nan rigima ta taso akan matsalar hijabi ba daɗewa. An yi zazzafar muhawara ta ilimi a shafuffuka na sada zumunta, wanda shi Professor Kutub Sano shi ta da rigimar. Amma abin da zai burge ka, shi da 'yan salafiya ne suke maganganu, su su faɗa shi ya faɗa, shi su su faɗa shi ya faɗa, irin su Sawadigu, wanda malaman salafiya ne mutamakkinun, sun yi karatu sun kuma iya, kamar yadda shi ma Professor Sano Kutub malami ne bi ma'anar malami, duk inda malami yake a matakin duniyar yau ya kai malami. Aka ake tattaunawar cikin mutunta juna, kowa ƙoƙari yake ya bayyana hujjojinsa da dalilansa. Amma mu abin takaici, mu a nan ƙasar, musamman yankin arewa, da matsalar saɓani ta tashi, kawai matsala ce ta cin mutuncin juna. Duk wanda ya zo yana magana, ba wai buƙatarsa ɗan uwansa ko abokin rigimarsa ya fahimce shi ba ko ya gane abin da yake nufi ba. Shi ba wannan yake dama, ya riga ya yanke hukunci cewa shi yake kan gaskiya, shi yake kan daidai.
Kuma baya wata fatar ya fahimci wani abu na daidai, saboda ya yanke hukunci, ya gama haƙaƙe shi ne yake kan daidai, abokin saɓaninsa kuma ɓacacce ne, akan kuskure yake. Don haka duk maganganun da zai ba zai tauna su ba, kawai maganganu zai saka yadda ya ga dama, da gatsali da girman kai da izgili da izza, dama buƙatar a gane yake ba. Wallahi tallahi wannan ɓata ne kuma kaucewa. Kowa ke wannan, a ɗariƙa yake, a izala yake, salafiya yake kiran kansa, ko ma wace tsiya yake kiran kansa, wallahi ya ɓata, ɓacacce ne, ɗan iska ne lamba ɗaya, ya saba da ladabin Alkur'ani. Ka duba manzon Allah fa, shi ya zo da addinin, amma ka duba yadda Allah ya ladabtar da shi: la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Manzon Allah fa, manzon Allah fa da ya zo da addinin, Allah yake ladabtar da shi: wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Kaji, wa inna au iyyakum. Manzon Allah da ya zo da addini ake koya mai wannan ladabin. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba ka taɓa samun wannan sai a cikin littafin Allah. Ina ma a ce muna ladabtuwa da wannan ladabin. Annabi fa da mushrikai yake magana, amma ka duba su ne suke kan bata, amma bai ce kai tsaye akan bata kuke ba. A sai ce wa inna au iyyakum, tsakaninmu da mu ko ku, la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wani mu yana kan bata, wani mu yana kan shirya. Manzon Allah fa, ka duba ladabi, akan batan fa suke, amma saboda ladabin tattaunawa, kai kuma da ɗan uwanka musulmi kake magana, ai bacacce ne, ai ya halaka, ai menene, kuma duka gama wannan iskancin, wai ka nuna cewa kai kana kan wani turba ce ko kana kan sunna. Wace sunna? Ta Iblis. Ko ka ce kai sufi ne, kai yanzu zuciyarka a tace ce. Ina kaga tatuwar zuciya? Ina kaga zuciya mai kyau? Annabi ba da ya zo da addini, da mushrikai fa yake magana. Duk waɗannan ayoyi, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, fasata'lamuna man ashabu siratis sawi wa man ihtada, la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ijram din fa manzo Allah ya jingina wa kansa saboda ladabin magana. La tus'aluna amma ajramna, ba za a tambaye ku dangane da laifuffukan mu ba. A madadin ya ce la nus'alu amma ajramtum, mu ba za a tambaye mu kan laifuffukan, ya jingina musu laifin, sai ya jingina wa kansa shi manzon Allah saboda ladabin hiwa. Wala ƴan uwa, na maganganun da nake faɗi ba almara ba ne, ba shafa labari shuni ba ne, daga zuciyata suke fitowa. Duk wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyon, ya saurari waɗannan kalmomin da zuciyarsa, ya saurare su da zuciyarsa. Daga ran da ka ji cewa kai shafaffe ne da mai, duk abin da kake kai ko ka fahimta shine daidai, duk wanda ya saba maka ya bata, wallahi ka bata, shedan ya gama da kai, ya gama kafa matar ku. Imamu Shafi'i rahimahullah fa yake cewa ma nazartu ahadan alal galaba, ban taba ja'in ja da wani wai dan na zama ni na galaba a kansa ba. Yace kuma a wata, ya ce ma jadaltu ahadan illa alal nasiha, ban taɓa jidali da wani mu tattauna da shi tattaunawa sai akan nasiha. A wata riwaya ya ce ma nazartu ahadan illa ahabbtu an yazhara al-haqqu ala yadai, ban taɓa ja'in ja da wani tattaunawa ta ilimi ba face sai na yi fatar gaskiya ta bayyana ta wajensa, ya zama shi yake kan gaskiya. Wannan fa su ne salaf, su ne magabata na ƙwarai wanda muke da'awa cewa muna bin hanyar su. Kai yanzu tsakaninka da Allah a yau haka kake? Ka yanke wa kanka hukuncin kawai kai ne shiryayye, kai kake kan daidai, dan haka duk wanda za ku tattauna da shi kawai ɓacacce ne kawai, kai sai dai ya sauka daga fahimtarsa ya dawo taka, ba ka ma tsayawa ma ka ji shi da me ya dogara, a'a, kawai ƙarya yake, ya ɓata. To ya za mu yi mu zauna lafiya? Ban iya komai na ladabin hiwar ba. Wasu sun sani takewa suke, wasu kuma dama da'awar ilimin suke, munafukai, ba su san komai ba, matsiyata, he kawai iya kifar da jama'a da batar da jama'a. Shi yasa sai ka ga mutum fanko fanko, bi ma'anar fanko, bai san komai ba, ba abin da ya sani game da usulul shari'a ko mabadi na shari'a, amma yana banda tazkiyatun nafs, babu komai tattare da shi, tsarkake kai, jin kawai shi shine na ƙwarai, shi ke kan daidai, shi ke kan kaza. Wallahi dole mu zama munfatihun, masu buɗaɗɗun zukata, masu buɗaɗɗun zukata. Amma wallahi tallahi, wallahi tallahi, muna kan, wato muna cikin wani yanayi mai ban tsoro. Wannan yanayin na tsarkake kai da jiji da kai, kawai ka ji cewa kai kawai kai ne shiryayye, da ka saba da wani kawai abin da za ka fara yi shine ƙoƙarin kai shi wuta ko kuma ɓatar da shi ko kaza. Wallahi wannan haɗarin da yake cikinsa ba ɗan kaɗan ba ne, kuma mun ga consequences ɗin wannan a kusa a kusa.
Ba wa jahilai ƙofa wanda za su dinga yanke hukunci wa mutane. Mun ga wannan, mutum yana kalmar shahada, wani tsinanne zai kama shi ya kwantar da shi, ya sa wuka ya yanka shi, yana jin cewa wannan takarrub ne, wata kurba ce, saboda an nuna mai ba wani ra'ayi sai nasa, duk wanda ya saba masa ya sami yanda zai yi halatta jininsa. Haɗarin wannan yana da yawa. Nahsabuhu hayyinan wa huwa azim. Muna ganin sa kamar wani abu ne ƙarami, kuma girman sa ya isa. To saboda haka a da'irar saɓani ɗin nan, ko yanda ake mu'amala da matsaloli na saɓani ɗin nan, babu shakka wani abu ne wanda yake lalle ya wajaba mu ci gaba da karantar da mutanenmu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai fahimta zai fahimta, wanda Allah ya zai gane zai gane. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin shiryayyun bayi, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure-kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Wannan bidiyo a nan zan takaita, sai mun sake haɗuwa a karo na gaba. Nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.